Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci duka hukumomin gwamnati da su sayi motoci masu amfani da iskar gas a wani ɓangare na yunƙurin da ƙasar ke yi na komawa amfani da makamashi marar gurɓatar muhalli tare da rage tsadar mai. Umarnin na ƙunshe cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar, inda ya ce Tinubu ya ce yana sanar da dukkanin hukumomin gwamnati da ma'aikatun gwamnati da su daina amfani da motocinsu da suke da su masu amfani da man fetur ko dizal. Shugaban ya ƙara da cewa duk sababbin motocin da gwamnati ko kuma babura masu ƙafa uku dole ne su yi amfani da nau'in iskar gas na CNG da hasken rana ko ta hanyoyin makamashi. Shugaban ya kuma bayyana ƙudurinsa na amfani da iskar gas yadda ya kamata domin magance tsadar sufuri ga al'umma. Umarnin na shugaban ƙasa ya zo ne makonni bayan da gwamnatinsa ta sanar da ƙudurinta na samar da motoci bas-bas, babura masu ƙafa uku fiye da 2,000 masu amfani da iskar gas a ƙoƙarinta na rage tsadar sufuri kafin ranar 29 ga watan Mayu, lokacin da shugaban ƙasar zai cika shekara ɗaya a kan karagar mulki. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya yi kiran gaggawa da a aiwatar da rahoton Stephanie Oresanya, wanda ya bayar da shawarar soke wasu hukumomin gwamnati domin rage tsadar tafiyar da harkokin mulki a ƙasar nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya kafa kwamitin mai mutum 11 da zai sa ido kan yadda za a aiwatar da shawarwarin da aka bayyana a cikin rahoton na Oresanya. Da yake jawabi a taron tattaunawa kan tsadar mulki da ci gaban nazarin dokoki da dimokuraɗiyya ta ƙasa NILDS ta shirya a Abuja, Akpabio ya ce ƙarin kuɗaɗen da ake kashewa waɗanda aka naɗa wa gwamnati da albashi da alawus da zaɓaɓɓun jami'an su suna matuƙar bayar da gudunmawa ga tsadar tafiyar da harkokin mulki. Ya ce yayin da gwamnatin tarayya ta amince da rahoton na Oresanya a baya-bayan nan dai mataki ne mai kyau, amma akwai buƙatar a ɗauki matakin gaggawa don aiwatar da shawarwarin yadda ya kamata. Akpabio, wanda ya samu wakilcin Sanata Jeffrey Ogun, ya jaddada buƙatarsa a daidaita tsarin mulki da kawar da kashe kuɗaɗe da ba bisa ƙa'ida ba da tabbatar da gaskiya da riƙon amana a duk mataki na gwamnatin tarayya.